Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mai tafiya kashi na 22. Uwa da ɗa. Shin ko ka san irin san da ke tsakanin uwa da ɗa? Shin da gaske zaka iya komai saboda wannan abu da ake kira ɗa? Bayan shekara 10, Ajiya, ina bikin cikin sanar miki kina ɗauke da cutan kanjamau. But ya kamata ki gane cuta wannan ba mutuwa ba ne. Mutane da yawa da yawa suna ɗauke da ita but suna shan magani ba sani ba. If kana shan magani ake ake, babu damuwa, babu matsala. Zaune take akan kujera ta zuba ido tana kallon bayarabar likitan yana isa mata da sako a cikin gurbatacciyar Hausarsa. Wani irin abu ne ta je na mamaye mata zuciya na tsananin fargaba da bakin ciki. Mace ce da ta haura shekara 40, baka ce mai jiki wanda ke nuna alamun jin daɗi tare da ita. Tana sanye da wani farin leshi kal mai manyan huda-huda da aka yi wa ado da ja. An yatsunta akwai zabban zinare guda biyu, fuskar ta babu kwalliya. Sai dai kayan jikinta sun bayyana tsadarsa ta nuna cewa ita mai arziki ce. Dan kwali ta ɗora a kanta amma bata yafa mayafi ba. Rabin rabin jikinta a waje yake, komai kuma na jikinta abin sha'awa ne, abin kallo ne. Ta yi kama da wacce za ta halarci wani babban taro, to amma ga ta a gaban likita yana labarta mata mummunan labari. Hindi ta haɗiye yawo makwat, zufa ta tsatsafo mata ta ce, "Ban gane bayanin ka ba likita, ni din ce nake ɗauke da ƙanjamau? Anya ko ka duba da kyau? Ni fa idan ban da ɗan zazzaɓi babu abin da nake ji. Sakamako na ne kuwa?" Ya gane a ruɗe take, ya ƙara kallon takardar ya karanta sunan jiki, ya kuma ƙara tabbatar mata da cewa ita ce. Ya ce, "Ajiya, wannan fa ba abin tashin hankali ba ne. Mai cutar nan ba shi da bambanci da kowa. Yanzu magani yayi yawa wanda zaka na sha. Shikenan. That's all. Kuma magani is free. Kawai zaka na zuwa asibiti ake ake kana karɓa. Za mu yi guiding naka." Ta ci gaba da zuba masa ido kirjinta na lugude. Rayuwarta ce ta bayyana a idanuwanta. Kokari take da danne firgicinta da bakin ciki da take ji, amma ta kasa. Kawai sai ta fashe da kuka, wani irin kuka mai cin rai. Tun likitan yana bata haƙuri har ya gaji ya daina. Ta fito daga ofishinsa ta wuce wata haɗaɗɗiyar bakan mota ta ƙira Camry. Motar da idan ta kalle ta ko wanke ta ake sai ta ji wani nishaɗi ya lulluɓe ta. Sai take jin kanta cewa ta kai inda ta kai. Ta isa, domin ko motar lokacin da aka sai ta bata wata 6 da fitowa ba. Alhaji Awaisu ya siyo mata, ya dalle ta da ita a matsayin kyautar ban girma a lokacin da ake wani shagali na cikar ta shekaru 40 cif a duniya. Amma me sai ta ji bakin motar a raina a idanunta. Sai ta ji ba ta son ko ganinta. Ba ta son wani mata magana Alhaji Awaisu, ballantana dalilin motar da ta dangance shi. Babu makawa Alhaji shi ya sanya mata kanjamau. Dama yana da ita bai gaya mata ba. Ita a iya sanin ta 'yan shekarun shi kaɗai take kulawa, domin da shi suka kulla dadaro. Sama da shekara 10 kenan Alhaji Awaisu na mata alƙawarin aure. Yau gobe jibi gata, amma shiru. Ta raba shi da matarsa da 'ya'yansa, duk wai ta samu ta shiga ta bararraje da nata 'ya'yan, amma batun aure shiru makato balaguran lahira. Sai alƙawura na iska, yau ya kai ta Dubai gobe tana Ingila, ta zame masa jaka, duk inda za shi da ita zai je. Ya buɗe mata bakin aljihu wanda bata taɓa sanin ana buɗe mace ba, take wa wasa iya wa wasa. Shagunan ta biyu na sayar da ledar suka da kayan kicin akan titin Zuro. Business take yi ba na wasa ba. Alhaji Awaisu ne kuma ya tsaya tsayin daka. Duk da ɓoye dai takan ɗan kula manemanta, amma jikinta ya bata cewa Alhaji Awaisu ne ya shafa mata wannan gajagar. Ta buɗe motar a hankali ta faɗa ciki, ta dafa kanta akan sitiyari kuka take rusawa babu ji babu gani, ba ta da mai lallashinta. Sai a rana a lokacin da take wani nata, shin wa za ta labarta wannan bakin labarin? Uwar ta mahaifiya har yau tana nan da rai, amma rabon da ta taka ta je ta manta. Haka kananta ba ta zuwa inda suke, su ma ba sa zuwa. Ba don komai ba, sai don kalar ta rayuwar da suke ganin bata musu ba. Babar ta mahaifiya ta yi faɗan ta yi faɗan amma ko ya zau. Har ta kai ba ta son zuwa gidan don ta san ƙarshen zancen faɗa ne. Da waye da waye ta fara janyewa, tunda da yaranta ai ba sa gidan. Daga baya sai suka ji dip har ka gabanta kawai take. To yanzu da haka ta same ta wa za ta je wai jajanta mata? Wannan zance ne ma na abin faɗa? To amma idan ta durƙushe wa zai yi jinyarta? Ta tuno ƴan yaranta da suka girma yanzu, ba ta son sani, ba ta son duk wani abu da zai jagula musu lissafi. Rayuwarta ta fara dawo mata a idanta kamar majigi, wata irin nadama tana hudo mata jiki. Da gaske ta yi kuskure? Da gaske ne? Shin kuskuren ta ne yasa ta faɗa wannan halakar ko kaddarar ta ce? Tsawon shekaru sama da 15 kenan tana wannan rayuwa ta zaman kai, amma bata taɓa samun abin da ya dake ta irin yau ba. Da kanta ta lallashi kanta ta yi shiru ba don taso ba, ta kunna mota ta hau kan titi. Wata irin nadama ce take daren mata, sai take ganin bai fi nan da sati ɗaya za ta rasu ba. To me za ta ce wa Allah? Ta faɗa zurfin tunani tana tuno abubuwan da ta aikata a wannan doguwar tafiya ta shekara 15. Sai ta ga gaba ɗaya babu abin da ta tsinta a cikinta. To ita yanzu idan ta mutu ta ce wa Allah me? Har me ta tanada da za ta nuna? Har ta hau kan titi kuka take. Daniya ta daga nan za ta wuce shagunan ta duba halin da ake ciki. Liba ce ta faɗo mata a rai, ta yi tunanin bari ta je wajen ta labarta mata halin da take ciki. Sukan daɗe ba su haɗu ba saboda cewar Liba yanzu ta kama ƙasa. A shekaru 10 nan abubuwa da yawa sun faru, a cikin da auren Liba da mashahurin attajirin nan kuma tsohon sanata Alhaji Hamza Dala. Wani aure da ya zo a cikin lokacin da Liba ke buƙatarsa, auren da ya zame mata tsani na taka haye. A halin da ake cikin yanzu takara take na 'yar majalisar tarayya, matakin da Alhaji Hamza Mai Dala ya dafe mata. Bururukanta suna neman ida cika. Babu wani abu da take wa kallon nasara fiye da wannan kujera. Liba na son mulki, tana ƙauna a ce yau ga ta a matsayin da ta isa ta taka uban kowa. Yau ga ta asusun gwamnati tana fitar abin da ya daidai da ra'ayinta. Yau ga ta a duniya tana juya ta a tafin hannu. Kiranta ta gaya mata zuwanta, ba ta yi wata wata ba ta yi hanyar gidan. Ƙerarren gida ne tamfatsetse na zamani. Tun daga gate aka bata izinin shigowa dan dalilin cewa matar gidan ta sanar. A falo ta tarar da ita tana waya sanye da wata doguwar riga irin ta Larabawa. Akwai jaka akan ƙaramin teburin da ke gabanta, Da alama bata daɗe da dawowa ba. Kafin ka ce me an cika gaban Hindu da kayan makulashi, amma Hindu bata iya taɓa ko ɗaya ba. Ta dube ta tace, "Hindu, lafiya kuwa? Ni ko a waya sai na ji muryarki wata iri kamar ma kin sha kuka, kamar dai kina cikin damuwa. Da fatan dai ba ta kuɗi ba ce." Wani abu ya tokare wa Hindu a wuya, kawai sai ta fashe da kuka. Ina ma damuwar ta kuɗi ce, yau ga damuwar da ba ta kuɗi ba, wayyo Allahnta. Ina ma kuɗi zai iya gyara mata rayuwarta. Da can tana hangen kuɗi ƙara magana, yanzu kuma sai ta ga gashi tana cikin kuɗin amma matsala bata ƙare mata ba. Ashe dama haka duniya take? Ta ce asibiti na je, aka ce wa ina ɗauke da cutar ƙanjamau. Wani shiru ne ya gifta, kawai sai ta ji Liba ta fashe da dariya, wata irin mahaukaciyar dariya har da faɗuwa ƙasa. Hindu ta zuba mata ido tana mata kallon mahaukaciya, dan tunanin da take ko shaye-shaye ya taɓa mata kai. To amma sai ta ga ta dube ta ta ce, "Yanzu ke Hindu dan cutar ƙanjamau shine kika zauna kina rusa kuka kamar an ce kuɗin hannunki sun ƙare? To menene a ƙanjamau idan dai ba an san kana ɗauke da ita ba? Kin gani nan na fi shekara 3 ɗauke da cutar ƙanjamau. To amma me kika ga ya canja a rayuwata?" Cikin tsananin mamaki Hindu ke kallanta, jikinta har karkarwa yake, ta nuna ta da ɗan yatsa ta ce, "Kina ɗauke da cutar ƙanjamau fa kika ce, kuma shine har kika yi aure?" Dariya Liba ta ci gaba da yi tana wa Hindu kallon sakarci ta ce, "To Hindu sai kan na yi aure bayan ina buƙatar amfani da auren zai mu? To a goshi na aka rubuta cutar? Ya kamata fa ki gane Hindu, ke ce zaki tafiyar da rayuwarki fa yanda yake so. Ai cuta ba mutuwa bace. A wannan zamani da magani ya yawaita ai kawai ci gaba zaki da harkarki." Hindu ta ce a tsorace, "Kuma ba ki tsoron wata ran ya gane kina da cutar? Shin Liba ko kina da labarin ko mijinki waye kuwa? Wane ne bai san shi ba akan harka aiwatar da ta'addanci ga duk wanda ya sake shiga huruminsa?" Liba ta yi galala da baki ta ce, "To sai dai in ke zaki gaya masa. Shi Allah Masar ne da zai sani? Ba a shafa kanjamau ni kuma aka shafa mu? Shi mata nawa yake bi da za su iya shafa masa? Ya za a yi sanni ci?" Ta rage murya a hankali ta ce, "Kuma ba ma shi kaɗai na shafawa ba. Muna nema da ƙaninsa Alhaji Biliya Dala." Wata irin zabura Hindu ta kankance idanuwa ta ce, "Shin ko kin san Liba kina wasa da wuta? Shin ko kin san yanzu siyasa kike ciki dumu-dumu ba ta kuma buƙatar abin faɗa?" Liba ta ce, "Hindu ke kaɗai ce aminiyata ta tale-tale. Muna tare sama da shekaru 15, ke kuma kaɗai na gayawa. Idan magana ta fita ke ce. Ai ni ban taɓa ƙauna Alhaji Hamza ba. Dama can Biliya ne manemi na. Shi Alhaji Hamza ai tsani ne, sai da shi zan samu cikar burina. Dalili kenan da muke da Biliya ɗin da aure yayansa. Kin ga bayan zaɓe sai mu haɗu kawai mu salwantar da ɗan banza mu ci duke mu da bakin allura." Jikin Hindu hakarkarwa yake, duk iya barikin Taliba ta shafa mata lafiya. Ta fara yi mata hira fita wani kamfen na siyasa da za su yi, da irin yadda take so ta cimma bururrukanta, sai Hindu ta miƙe. Ji take komai na duniya ya gundure ta. Sallama suka Hindu ta wuce mota, a ce wata bayan kwana 2 za ta dawo su tattauna. Daga nan gida ta wuce, a zuciyarta tana tunanin za ta haɗu da Alhaji Awaisu. Da ta yi niyyar ta yi masa cin mutunci na fita hankali, amma yanzu ta canza tunani. Lallaɓa shi za ta yi aure ta, ba za ta nuna masa magana cutar nan ba ko a ido. Ta san dai shi ya sa mata, za ta nuna kamar bata gane ba, ta samu dai a yi auren ko ta samu ta tsira da wani abu. Tana shiga farfajiyar gidan, ta yi hamdala ganin dallilin motarsa a fake a gurin, wato ya zo kenan, faɗuwa ta zo daidai da zama. Ta fito jikinta ba laka ta shige ɓangaren ta na gidan. A falo ta tsaya dubu-dubu bata gan shi ba, ta san wata kilban ɗaki ya shiga, sai ta zauna zaman jiransa. Amma me, sai take jin wani irin ƙara haka kamar ihu. Abin da za ta tashi zumbur kenan ta shiga ɗaya ɓangaren, za ta tuntuɓi iya mai kula mata da gida ko lafiya? Sai a lokacin ta ji ihun sosai daga ɓangaren. Da ta tsaya tsayi sai ta gane kamar ihun budurwar ɗiyar ta Asiya mai kimanin shekaru 19 zuwa 20. Sai a lokacin ta tuna ta ga motar ta da ta siya mata kwana 7 da suka wuce take zuwa makaranta, Kano Poly. Guda biyu ta siyo, amma babu yanda bata yi da Abba ya karɓa ba yaƙi. Ta rasa kalar taurin kan da ke damin yaran. Kawai banka ɗakin ta yi a gigice. A daidai lokacin ta ji ihun ya ɗauke, numfashinta ne tsaya cak saboda abin da idanuwanta suka gane mata. Alhaji Awaisu ne ya ɗaure ɗiyar ta gudan jinin ta Asiya ya yi mata fyaɗe. Da alamu ma kamar a bige yake. Shigar ta yarinyar ta sume, ga jini na male-male a tayil ɗin ɗakin. Tunda take a rayuwar duniya ta bata taɓa ganin mugun gani irin wannan ranar ba. Wani irin ihu ta ƙwalla. Wani saurayi ne fari dogo sanye da fararen kaya ta zarce, zaune a gaban ajin na makarantar Islamiyya ta Riyadul Qur'an. Ba shi da wasu tarin shekaru amma sai zurfin ilimi. Malami ne a makarantar kuma shi ke ɗaukar 'yan babban aji saboda mahaddacin Qur'ani ne. Ya sauke manya-manyan littattafan addini. Ɗalibi ne a makarantar Bayero da ke Kano, yana karatun injiniya. Da yamma yana koyarwa ne a wannan Islamiyya ta Riyadul Qur'an. Ranar Asabar da Lahadi da safe yana koyar da 'yan tafis. Albashinsa duk wata bai taka kara ya karya ba, amma ya gwammace wa hakan. Mutum ne mai ƙoƙarin neman na kai, domin a lokuta da dama yakan je wani garejin mota yana taya su aiki, nan ma yana samun kuɗin kashewa. Abdulhakim wanda aka fi sani da Abba, mutum ne mai zuciya da sanin ya kamata. Zama ɗaya zaki da shi ya shiga ranka farar ɗaya saboda hankalinsa. Yawan yawan 'yan matan Islamiyya na yawan rubutu masa wasiƙa, nauyi suna son sa saboda yanayin kyawunsa da hali irin nasa, amma sai ya share, shi ba wannan ne a gabansa ba. A yanzu ma sun kammala ajin, aji ne na mata da maza. A lokacin ya ɗago kai yana murmushi, ma'abocin murmushi ne. Abba ya kalli 'yan ajin ya ce, "Shin ko akwai wani mai tambaya kafin na rufe da addu'a?" A nan wata zakakura Hafsa ta miƙe, kallo ɗaya mata ya ɗauke kai. Ta aiko masa da wasiƙa ya fi shurin masa iyakan irin ƙaunar da take masa ya share. Sai daga baya ya gane kamar wata gaba take da shi. Ta ce, "Malam, ina da tambaya." Ya ce, "Bismillah Malama Hafsa." Ta yi yatsuna ta ce, "Allah gafarta malam, menene matsayin ɗan karo a musulunci?" Wani irin shiru ne ya ziyarci ajin. Wani abu ya tattaro daga zuciya Abba ya zo masa makoshi. Ya yi sauri don ne ɓace ransa, ya mamaye fuskarsa da murmushi ya ce, "Malama Hafsa, shin akwai wani bambanci tsakanin ɗan karo da ragowar 'ya'yan duniya?" Ya nisa ya ce yana mai duban ajin.
Abin da ya kamata ku gane shine, shi Allah yana duba ne zuwa ayyukanmu, ba ayyukan iyayenmu ko ƴaƴayenmu ba. Da a ce sakamakon ayyukanmu na zuwa ne dangane da iyayenmu, ashe da Allah bai bawa Annabi Ibrahim annabta ba, domin kuwa ai mahaifinsa ƙasar gumi mai bautar gumaka ne. Da Allah bai alƙawarta wa Asiya mata Fir'auna aljanna ba, domin kuwa mijinta ƙasar gumin kafiri ne. Shin ko kin san dan Annabi Nuhu Kan'ana bai yadda da shi ba? Shin kin san da Annabi Nuhu ya gayyace shiga jirgin ruwa bai shiga ba? Domin bai ba da gaskiya da shi ba. Shin Allah ya hukunta wannan bayan Allah dan dalilin makusantansu? Shin kin san cewa Allah azza wa jalla ne maɗaukaki ne shi? Shin kin san Allah alhakim ne shi mai fidda baki daga fari, ya fidda fari daga baki? To ko zina aka yi aka haifi mutum, to hakan ba yana nuna cewa shi batacce ba ne a musulunci, ba zai sada da rahama Allah ba. Laifin iyayensa daban, nasa daban. Allah yana cewa duk wanda ya zaɓi hanya madaidaiciya to yayi ne domin kansa. Haka duk wanda ya zaɓi ya bauɗe hanya, shi ma yayi ne domin kansa. Babu wani wanda zai ɗauki nauyin zunubin wani. Suratul Isra aya ta 15. Allahu Akbar! ‘Yan aji suka yi kabara. Ya sunkuyar da kansa a hankali ya ɗago ya zuba wa Hafsa ido ya ce, Malama Hafsa, da fatan na amsa miki tambayarki. Ta gida kai a sanye, ‘yan ajin suna watso mata harara. Addu'ar rufewa yayi aka tashi, Allah Allah yake bar makarantar saboda tsananin ɓacin ran da yake ciki. Ya rasa yadda zai da rayuwarsa. Ya yi kuka ya gaya wa Allah amma har yanzu bai samu sauƙi ba. Kowa ya san babu sakaruwaci, wani abu da yake kwana da shi yake tashi da shi a rai. Wani abu da ya zame masa abin tsayawa a rai tun yana ƙarami. Ya taso da wani irin ƙyanƙyami na halayyar mahaifiyarsa, al'amarin da ya sanya ko kusa da ita bai cika san zuwa ba. Yana rayuwar shi ne shi ɗaya kuma ya alƙawarin sai ya inganta ta. Zai zama jarumi jajirtacce mai tsantseni na addini. Talauci ba hauka ba ne da zai je siyar da imaninsa domin sa. Ko yaushe mahaifiyarsa za ta gane? Sai yaushe. Haka ya taka a hankali ya soma fita daga harabar makarantar. Babu tazara sosai da gidan mahaifiyarsa inda bacci ke kai shi, ya soma takawa. A hanya ya haɗu da wannan mutumin da ya zame masa sabo su gaisa, a wani banci yake zama kamar yana bara kamar baya yi. Kayan jikinsa babu na zaɓa, haka yake diki-diki. Yau ma da ya zo wucewa mutumin ya ce, "Ah, yaro an fito? Allah ya albarkaci karatu." Abba ya tsaya suka yi musabiha, ya sa hannu aljihu ya zaro 200 ya bashi. Dama haka yake, ba su daɗe da karɓar albashinsa na wata ba, shi kuma dama can mai yawan sadaka ne. Mutumin ya karɓa yana zuba godiya kamar yadda ya saba, har ya ƙara da cewa, "Yaro Allah ya maka albarka, Allah ya kiyaye ka ya kare ka. Bi iznillahi sai ka zame wa musulunci jakada, sai ka zame wa iyayenka abin ceto." Tsayawa ya cak, ya waiwayo a hankali ya ci gaba da ƙarewa mutumin kallo a tsanake, wani irin farin ciki na fatattaka ɓacin ran zuciyarsa. Ba a taɓa addu'ar da ta zauna masa a rai irin ta yau ba. Har akwai abin da ya fiye zama jakadan musulunci ya ceci iyayensa? Duk da cewa uwa gare shi yanzu kawai, mahaifinsa ya rasu, a kullum dukkaninsu yana masa addu'a. Dawowa ya ƙara wa dattijan nan kuɗi, ya juya yana murmushi, zuciyarsa fes. Wataƙila mahaifiyarsa yau za ta samu tukuicin fara a darajar wannan addu'a. Haka ya shiga gida ya ga motar ƙanwarsa Asiya, abin da ya daɗa ƙara masa farin ciki kenan. Wato ta dawo daga makaranta, yana ƙaunar ƙanwar tasa kamar ransa. Allah Allah yake gama makaranta ko ɗan aiki ne ya ƙara samu. Aure zai iya ɗauke ƙanwar tasa, baya so da tasowa irin wannan rayuwar gidan nasu. Ko da yake ita ma ƙanwar tasa ai ta girma, Allah ya bata miji nagar da zai aure ta, yayi nesa da ita daga mahaifiyarta. Da wannan tunani ya shiga gida, wani abu ne ya sa ya tsaya cak, ƙarar ihun da mahaifiyarsa take yi. Abin ya bashi mamaki, don ita ba ma abociyar shiga sashen su bace. Da sauri ya faɗa ɗakin Asiya, ganin daga nan ihu yake fitowa. Shigarsa kenan abubuwa biyu suka sa numfashinsa ya tafiya wucin gadi. Ganin ƙasar gun maƙiyinsa kuma dadar mahaifiyarsa Alhaji Awaisu, cikwikwiye a hannunta kamar ba za ta sake shi ba tana zabga kuka. Ya tsana ganin mutumin a rayuwarsa, duk kuma yadda ya so ya danne ƙiyayyarsa ya kasa, domin ko gaisuwa ba ta iya haɗa su. Alhajin da kansa ya ce zai biya masa karatu zuwa Ingila. A ranar da mahaifiyarsa ta isar da saƙon ba ƙaramar haukarsa ta gani ba. Ya tsane shi tsanar da ba zai iya kwatantawa ba, domin ya taimaka ƙwarai wajen ƙara dilmiyar da mahaifiyarsa. Na biyu sai ga Asiyan shi a yashi an yaga kayan jikinta, kwance male-male cikin jini, da alamar zubar jini har daga goshinta da ke nuna an doka ta da wani abu. A cikin ƙanƙanin lokaci ya gane mummunan abin da ke faruwa. Bai yi wata wata ba, ya ɗaga hannunsa a dunkule ya ɗirka wa Alhaji Awaisu naushi, ya kifa, jini ta baki ta hanci. Ya hau kan ruwan cikinsa ya dinga kirɓarsa kamar Allah ya aiko shi. Gani ta zai kashe shi, ta fara jansa sai ya wance kalar da ita. Kamar baya cikin hankalin sai ya dube ta idanunsa sun yi jajir ya ce, "Kake sake ki ƙara taɓa ni." Duk da halin da take ciki sai ta ci gabanta ya faɗi kamar ba ɗan cikinta ba, kamar wani sabon mutum da bata sani ba. Kinkima Asiya ya nemi wani zani ya rufa mata yana kuka. Ya ɗauke ta kamar bebin roba da makullin motarta. A lokacin Alhaji Awaisu ya samu kansa ya fice a guje. Hindu ta yi kan Abba tana kuka da nufin za ta taimaka masa da riƙe Asiya, ya fincike. Cikin kuka ya ce mata, "Ita ma kake taɓa ta. Ya zaki haifi ɗiya a cikin ki tarwatsa mata rayuwa irin haka? Duk abin da ya same ta ke da shi ku yi kuka da kanku. You have to pay for this." Fita da gudu ya bar Hindu kamar za ta mutu da kuka. Ya ɗauki motar Asiya ya wuce da ita asibitin da suke zuwa. A nan ma aka tsaya ɓata lokaci a kan report ɗin 'yan sanda, suka ji irin na asibitin ƙasarmu. Likitan da ke kanta mamaki zai kashe shi, ya daɗe a rayuwarsa bai ga mummunan kes irin haka ba. Dalili ma kenan da ya dage sai an taure 'yan sanda. Jinin da yake zuba a jikinta ya ki tsayawa, hakanan ta fara aman jini da ke nuna an dake ta sosai a ciki. Abba ke ta zare a korido har da ta iso. Da kyar take tafiya saboda bakin ciki, tunda take a rayuwa ba ta taɓa da na sani irin na yau ba. Ashe Alhaji Awaisu azzalimi ne irin haka? Ta sa hannu ta gaito shi cikin rayuwarta gashi ya tarwatsa mata ita, da me za ta ji? Yau ta yi Allah wadai da rayuwar karuwancin da ta faɗa, domin ko bai kare ta da komai ba sai da na sani. Bayan awa kamar 2, likitan ya fito ya ce za su iya zuwa su ganta.
Amma fa ba a yi mata aiki ba domin yana jiran babban likita ya zo wanda yake kan hanya. A sassarfa suka shiga su duba halin da take ciki, gaba ɗaya kamanninta sun canja. Da sauri Hinda ta nufe ta za ta kama hannunta, yarinyar ta janye. Ta tsira uwar ido da wani irin kallo, cikin wata irin siga ta ce a hankali, "Kin kashe ni mama, wayyo mama, wayyo Allah na." Hinda bata san lokacin da ta faɗa kan Asiya ba. Bata manta da cewa Alhaji Awaisu da yawa Asiya fyaɗe na ɗauke da cutar ƙanjamau ba. Da me za ta ji? Kuka take ta ce, "Asiya, kake min haka, kake zarge ni, ba ni da hannu. Asiya, ki yafe min, ki yafe min, na zame miki sanadi." Wani irin amai yarinya ta fara yi na jini, likita ya kora su waje. Abba baya iya cewa komai sai haɗiye zuciya yake. Roƙon Allah yake sa a ce mafarki ne, ina ma ba da gaske ba ne. Ita kuwa da jikinta gaba ɗaya ba laka, dan yadda daga Asiya ta san sai wani ikon Allah. Likita ne ya fito cikin sharɓa hawaye. Hinda ta ce, "Yaya ake cikin, likita?" A sanye ya ce, "Ta zubar da jini da yawa. I'm sorry, I'm so sorry Hajiya, we lost her." Ta gane me yake nufi, ta san kawai Asiya babu. Ji ta kamar za ta zube, ta jingina da bangon gurin. Rayuwarta ce ta dawo mata idanta kamar a mafarki. Ta tuna irin ranar da mutuwa ta warce mata jinjirinta Muhammadu saboda tsananin talauci. A yau ga ta a babban asibiti da kuɗi fal jakarta, amma bata fi ƙarfin mutuwa ta sure mata Asiya ba. Asiya da ta zama sanadiyar da mutuwa ta ziyarce ta. Ashe sanadin da Alhaji Awaisu zai zame mata kenan? Ina ma, ina ma, ina ma ta zauna a talaucinta da ya fi mata wannan ranar da dadaranta ya haƙe wa ɗiyar cikinta, ta sheƙa har lahira. Wannan wani irin labari ne? Labari mafi muni da bata taɓa jin makamancinsa ko da a kafafen yaɗa labarai ba. Ashe haka Allah yake hukuncinsa? Ashe kai bawa ba komai ba ne? Ashe baka isa da komai ba? Da me za ta ji? Ina za ta je? Asiya ko za ta taɓa yafe mata? Wani irin naushi Abba ya kai bangon da take jingine da. Ƙarfin naushin yasa ta gane tabbas ya targaɗa ɗaya daga cikin 'yan yatsunsa. Ta san ji yake kamar ya kashe ta. Ta dube shi tana makirketa. A idanunsa ta hango wata matsananciyar tsana da bata taɓa zaton ɗaya yana yi wa uwarsa shi ba. Hawaye ne yake zama masa kamar da bakin famfo. Yana so yi magana ya kasa. A hankali ta ji ya ce, "Ba zan yafe ba, tunda kuka raba da Asiya ba zan taɓa yafewa ba." Shin ko ka san irin san da ke tsakanin uwa da ɗa? Shin ko da gaske za a iya sadaukar da komai saboda ɗa? Shin ɗa zai iya yafe uwa komai ɗimbin laifukanta? Wasu abubuwa sukan zo mana a sigar da na sani domin mu hankalta. Wasu abubuwa izina ne. Alhamdulillah. To, yan tsakar gida. Annan muka zo ƙarshen wannan shafi. Da sannu da sannu Malama Zahra ta fara tattara ina ta ina ta domin littafi ya zo ƙarshe. Ku ci gaba da bi na sannu a hankali, muna gab da ɗisa aya. Ku ci gaba da kasancewa da ce tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.